الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a majalisi na bakwai inda muke ci gaba da karatu a cikin littafin Khuluqul Mu'min, littafin da yake nuna mana ɗabi'un da mumini musulmi idan ya lizumce su zai samu hanya ta shiga aljanna, ko kuma hanya ce ta shiga aljanna. Ɗabi'u na mumini, Khuluqul Mu'min, wanda muna cikin wannan littafi na babban malami Mustapha Murad Subhi hafizahullah. Yau kuma za mu tashi shafi na 19 ne a cikin wannan littafi mai albarka. A tattaunawa mu na wancan sati mun tattauna game da maganganun malamai game da ɗabi'u na gari da inda ɗabi'u na gari za su kai ka. Wasu daga cikin manya-manyan maganganu na malamai game da ɗabi'u na gari shine maganganu na magana irin na su Fudail ibn Iyad, wanda yake cewa da a ce mutumin kirki, ana nufin da a ce mutum mai yawan ibada, mai yawan ibada ya zama abokina, kuma wannan mutum mai yawan ibadan bai iya mu'amala da mutane ba, ba shi da kyautatawa mutane, gara a ce fasiki ne in dai yana da alaƙa mai kyau tsakaninsa da mutane. Sannan muka duba maganganu na abin nan irin su Aljunaid, wanda yake cewa ɗaukakan darajar ɗan adam shine a ce yana da kyautata mu'amala da mutane, yana da sakun fiska, yana da rahama, yana da tausayi, yana da yafuwa, yana da mantawa, yana da sitirtawa. Ba aikinsa shine ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya tona asirin wancan, ya faɗi aibin wancan, ya faɗi aibin wancan ba. Wannan ba mutumin kirki ba ne. Duk wanda zai haka kuma ya shirya wa kansa rugujewa a rayuwa. Duk wanda zai zama da shi ba harkar jama'a ne ta dame shi ba, kowa za a kawo sai zai faɗi alkhairinsa, yana ɗaukan abubuwa da sauƙi, to wannan zaka samu ya ci nasara, zai samu cin nasara a rayuwa. Idan kuka duba ya ƴan uwa, zuciya da ita ake yaƙi, ba da shiri ba. Dukkan waɗanda ka duba yaƙuƙuka Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci nasara da yawa. Ina ba da assignment. Babu yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce yawan su ne yasa suka ci nasara, imanin su ne da kyawun zuciyarsu. Bal ma gurin da suka yi yawan sai aka ruguza su saboda zuciyarsu ta yi abin da ba haka Allah yake so ba. Ka gyara zuciyarka, ka kusanci jama'arka, ka kyautata musu. To yau za mu tattauna tattaunawa ne mai daɗi. Sunaken Allah da ba su da adadi ɗin nan, duk sunan Allah da guda ɗayan ka ɗauka sai ka samu ana ba mu darasi ne na mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da 'yan adam. Wannan shine abin da za mu tattauna a darasi na yau. To na farko za mu karanta features na ɗabi'u na gari, characteristic na ɗabi'u na gari. Ɗabi'u na gari suna da wasu mizozi, suna da wasu speciality, suna da wasu abubuwa da keɓantattu ne da su wanda ba kowane abu ne yake da shi ba. Sannan addinin Musulunci shi kaɗai yake da wannan ɗaukaka da wannan keɓantuwa da wannan daraja ta cewa ɗabi'u na gari yana da waɗannan matakai guda takwas, wanda su ne za mu fara tattaunawa a darasi na yau. Malam yake cewa kasa'isul akhlaq fil Islam. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أما بعد، قال المؤلف حفظه الله تعالى: خصائص الأخلاق في الإسلام.
Amin.
للأخلاق في الإسلام خصائص ومميزات تعرف بها عن الأخلاق في الرسالات السماوية المحرفة والأديان الوضعية، وتبلغ فيها درجة الكمال والتفوق. وهذه الخصائص 8 خصائص.
Guda takwas ne. Na'am.
الخصيصة الأولى الربانية، فإن الحق جل وعلا دعا عباده لمكارم الأخلاق وحضهم على الاتيان بها وأمرهم بها في غير آية من كتابه.
Na'am.
والهدف الأسمى للبعثة المحمدية إنما كان إحياء لمكارم الأخلاق وتتميما لمحاسن الشيم، كما ورد في الحديث النبوي: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وهذا يرفع الأخلاق مكانا عاليا. الأخلاق وأسماء الله الحسنى.
Na'am.
ويزيد الأخلاق في الإسلام علو قدر وارتفاع منزلة، أن الله تعالى قد سمى نفسه بأسماء ونعت ذاته بنعوت يدل كثير منها
Qad samma nafsahu.
بأسماء ونعت ذاته بنعوت يدل كثير منها على جملة كبيرة من أخلاق ديننا، ويشهد عدد كبير منها على أهمية الأخلاق الحميدة. فاسما الرحمن والرحيم يستفاد منهما خلق الرحمة وخلق الرفق. واسم القوي يستفاد منه خلق القوة. واسماء الحق والعدل يستفاد منهما خلق العدل. واسم الودود يستخرج منه خلق التودد. واسم الكريم وكذا الجواد يستنبط منهما
الجواد.
الجواد يستنبط منهما خلق الكرم والسخاء.
Na'am, a nan gurin Malam, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, ya karɓa masa wannan aikin nasa, Dr. Mustapha Murad Subuhi yake cewa khasa'isul akhlaq fil Islam, miza da keɓantuwa, speciality da aka bawa ɗabi'u na gari a musulunci. Ɗabi'u na gari suna da wani irin gurin zama na musamman da aka tanada musu. Gurin zaman nan guda takwas ne, wanda babu addinin da yake da shi sai musulunci. Shi yake cewa, shi yasa malam yake cewa lil akhlaqi fil Islam khasa'is wa mumayyizat. Lalle ɗabi'u na gari a cikin musulunci suna da wasu gurin zama na musamman, suna da wasu keɓantaccen kula da shari'a ta musu, da su ake gane biha tu'rafu biha anil akhlaqi fi risalat as-samawiyya al-muharrafa. Da shine ake bambance da ɗabi'unmu na musulunci ne ake bambancewa daga sauran addinan da aka saukar daga sama waɗanda an jirkita su. Misali Christianity, misali Yahudiyya, addinin Yahudu da Nasara. In ka duba ɗabi'unsu za ka samu ba irin na musulmai ba ne, domin su addinansu, littafinsu da ba an ɓata su, an jirkita su. Da kuma sabbin addinan da aka ƙirƙiro, kamar irin abin da za a ce wannan constitution ne, ga wani tsari da ƙasa ta yi, ga yadda za a yi, a nuna maka ga wasu abin nan terminologies na ƙasar, sai ka ji ana cewa wannan shine ethics, wannan shine morality. In ka zo ka ɗora shi a na musulunci, za ka samu aikin banza ne. Sannan musulunci ya kai daraja na cika a wajen ɗabi'u. Malam yake cewa wa'annan mizozin da aka ba wa musulunci, da musulunci ya ba ɗabi'u na gari, guda takwas ne. Na ɗaya, arrabbaniya, divinity, divine moralities ne, divine ethics ne, daga gurin Ubangiji ne. Shi wannan ɗabi'un namu, duk wani abu mai kyau na ɗabi'a Allah ne ya ce a yi shi. Wannan banda musulunci ba wanda yake da wannan. Shi yasa Ubangiji, fa innal haqqa jalla wa ala, Ubangijin mai gaskiya, Ubangiji mai gaskiya wanda baya faɗa sai gaskiya, mai girma da ɗaukaka, da'a ibadahu li makarimil akhlaq, yake kiran bayinsa da ce su zama ba su masu ɗabi'a na gari. Ya kwaɗaitar da su cewa su ke zuwa da ɗabi'u na gari. Ya umarce su ba a aya guda ɗaya ba a Ƙur'ani na su zama masu ɗabi'u na gari. Babban hadafi na aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma dan ya zo ya raya ɗabi'u na gari. Ita ce babban abin da aka aiko Annabi kenan, ya raya ɗabi'u na gari, ya kuma cika kyawawan ɗabi'u. Ashiyam shine alkhuluq wasajiyya, ya cika mana ɗabi'u na gari. Warada fil hadithin nabawi, dan haka ya zo a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi da kansa yake gaya mana, aka ce gaya musu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce Annabi ya ce wa mutane: inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Ni fa an aiko ni ne dan na cika muku ɗabi'u na gari. Duk wani annabi da ya zo da wasu ɗabi'u, to ni mai zuwa na cika gibi ne. Duk wani al'ada da ake ji ana ganin ta haɗu, to in dai da gaske ne haɗuwan daidai ne, to ni kuma zan zo na ba su cikaton haɗuwa. Shine ɗabi'u na musulunci. Wannan shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koya mana ɗabi'u na gari, kuma baya koyarwa sai an gani a jikinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mai haƙuri ne, mai juriya ne, mai amana ne. To nan sai malam yake ce mana bari ma ka gani cewa daga wajen Ubangiji suke ɗabi'u na gari, Ubangiji ne ya umarce mu da su. Sai ke cewa al-akhlaqu wa asma'ullahi husna. Ka ɗauki sunaken Allah, sai ka ɗauki ɗabi'unmu na gari, ka ga abun mamaki. Sai malam yake cewa wa yazidul akhlaqu fil islam uluwu qadrin. Ɗabi'u a cikin musulunci suna samun ƙarin girma da kuma ɗaukaka Wartifa'u manzila, da kuma ɗaukakan matsayinsu. Anna Allah ta'ala qad samma nafsahu bi asma. Ubangiji ya ambaci kansa da duk wani sunake, wasu sunaken da suke nuna ɗabi'u ne na gari. Sai Allah ya saka wa sunansa, ya raɗa wa kansa suna da ɗabi'u na gari. Sannan ya sifanta kansa, wa na'ata zatahu, ya sifanta zatinsa bi nu'utin, da wasu sifofi, ya dillu kathirun minha ala jumla kabira min akhlaqi dinina. Da yawa daga cikin suna nuna ɗabi'u na gari na addininmu ne, sunaken Allah da sifofin Ubangiji. Wa yashhadu adadun kabir minha, wasu adadi na sunaken Allah da yawa suna tabbatar mana da haka. Minha, wasu daga cikin su, ala ahammiyatul akhlaq alhamida, nan da suke nuni a bisa ɗabi'u na gari. Yanzu mu ɗauki misali, fasma, aka ce fasma alifu tasniya ko sunaken nan guda biyu na arrahmanu da arrahim. Mun yadda dukan mu Allah, sunan Allah arrahmanu arrahim ne? Ba muna karantawa kabo, muna karanta Bismillahir rahmanir rahim. A yara, wa zai fassara Bismillahir rahmanir rahim? Wa zai min fassara? Ina yaran nan? Wa zai min fassara Bismillahir rahmanir rahim? Da sunan Allah. Yawwa, yawwa, to ku daga murya, bari mu fara. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama. Shikenan, Allah shine mai rahama mai jin kai. Don Allah muna Allah, shari'ar mu tana so mu zama masu rahama masu jin kai ko ba ta so? Tana so ko ba ta so? To yadda Ubangiji ya sifanta kansa, mu ma yana so mu sifantu da su, mu zo masu rahama, mu zo masu jin kai, mu zo masu tausayi, mu zo masu kirki. Yustafadu minha khuluqur rahma, ɗabi'u na rahama, wa khuluqur rifq, da ɗabi'u na sassautawa. Kar ka zama mai tsanantawa, ka zama mai sassautawa al'amuranka. Musulunci addinin sauƙi ne. Wala yushaddu ad-dinu ahadun illa ghalabahu. Duk wanda zai tsananta addini, Allah za a rinjaye shi, zai wargaje. To ku ɗauki kuma ismul qawi. Ismul qawi, Allah subhanahu wataala mai ƙarfi ne. To wannan ɗabi'a ce da ake so mumini ya sifantu. Yustafadu minha khuluqul quwwa, ɗabi'a ta ƙarfi. Wani irin ƙarfi? Ƙarfin jiki. Kar mumini ya zama rago, kar mumini ya zama ƙarfin imani. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minul qawi ko ahabbu me ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Ay al-mu'min qawiyyul iman, domin sifa ne yarji ila aqrabil madhkur. Al-mu'min al-qawi, al-quwwa din tarji ila imanihi, wanda imaninsa yake da ƙarfi shi yafi mu'minin da imaninsa bai da ƙarfi. To ka ɗauki wasma al-haqq wal adl, sunan Ubangiji na mai gaskiya da mai adalci. Yustabadu minha khuluqul adl, ana za mu samu fa'idan cewa akwai ɗabi'u na adalci, mutum ya zama mai adalci akan musulmi, akan ba musulmi ba, akan masoyanka da waɗanda ba masoyanka ba. In ka zo magana, ka yi wa kowa adalci. Maƙiyinka in masoyinka in yayi ba daidai ba, ka ce wannan dan uwana bai kyauta ba. Maƙiyinka idan yayi daidai, ka ce wannan yayi daidai, shine mai gaskiya. Adalci kenan. Wasmul wadud, sunan Allah alwadud, yustakhrij min khuluqut tawaddud, za a samu suna na soyayya tsakaninmu. Alwadud, soyayya. To a nan ana nuna mana muke son junanmu, musamman masu soyayya ga junanmu, banda kyama. Muke mance abin da ke tsakaninmu, muke yi wa junanmu fatan alkhairi. Idan aka kira dan uwanka mumini, duk irin abin da ya maka, ka cire zuciyarka ka duba imaninsa, ka ji ka ƙaunace shi, sai Ubangiji ya ƙaunace ka. Wasmul karim, menene alkarim? Mai karamci. Menene ake nufi da karamci? Baiwa, ka zama kana bayarwa, kana yalwatawa mutane. Wa kaza aljawad, haka sunan aljawad. Meme jawad, jawad, mai baiwa, mai baiwa shi ma. Yustanbatu minha khuluqul karam wasakha, za a samu na karamci da kuma kyauta, inda Ubangiji shine mai bayarwa.
Haka yake zuba mana yadda ya ga dama. To kaga duka waɗannan a cikin sunaken Allah ana fitar mana da ɗabi'u na gari. Na'am, sai aka ce me?
واسم الحفيظ فيه إشارة لخلق الأمانة.
Na'am.
واسم الصبور يتعلم منه خلق الصبر. واسم الحليم يؤخذ منه خلق الحلم. واسم العفو يتعلم العبد منه خلق العفو.
Na'am.
وأسماء الغفور والغفار والستير يستخرج منهما خلق الستر. واسم العزيز يتعلم العبد منه خلق عزة النفس. واسم النافع يتعلم العبد منه خلق التودد. واسم القدوس يتعلم من معرفة معانيه خلق طهارة القلب وخلق طهارة اللسان.
Na'am.
واسم الجميل يدل على خلق الجمال الظاهر المظهر، جمال المظهر. واسم الحيي يعرف منه خلق الحياء.
Na'am.
وأسماء العليم وعلام الغيوب وعالم الغيب يستنبط منها خلق التعلم. واسم الحكيم يتعلم منه خلق الحكمة.
Na'am.
والقرآن الكريم كتاب الله المنزل على هذه الأمة كتاب أخلاق، فقد أشار إلى تهذيب الأخلاق فيما يزيد على 800 آية.
Na'am. Malam yake cewa sunan Allah Al-Hafiz, mai kiyayewa, yana nuna mana ɗabi'a ta amana, tunda Allah mai kiyayewa ne, mai riƙewa ne, mai kula ne. To ana nuna maka zama mai amana, in an baka ka riƙe, karkaci, ka ajiye. Kaga ɗabi'a ta gari. As-sabur, sunan Allah mai haƙuri, yana nuna maka ɗabi'u na haƙuri, ka zo mai haƙuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin ku shine man khalata an-nas wa sabara ala adahum. Mafi alkhairin ku shine wanda ya jure da in ci gaba da zama da mutane, sannan kuma ya yi ta haƙuri da cutar da su da suke yi. Dole duk wanda zaka zauna sai an cutar da kai, sai amma abin da ba daɗi. Sharrin mutane ke kuma fa shine man lam yasbir ala adhan nas wa lam yasbir ala man lam yasbir ala adahu, man lam yukhalit an-nas wa lam yasbir ala adahu, wanda ya guje wa mutane saboda tsoron cutar da shi. Duk mutane da kake zaune za su cutar da kai, in dai akwai alkhairai da amfanarwa, ka yi haƙuri ka ci gaba da zama da su. Sai dai malamai suka ba da wasu abubuwa, suka ce idan zai taɓa maka mutunci, za a walakanta ka, ka watsar da kowane ne. Nan ko musulunci ba yadda da kaskanci. Na'am, an yadda zama da mutane a waje guda yana da kyau, amma kuma walakanta mutum kuma haramun ne. Kai kuma ka yadda a walakanta ka gurin da ka san akwai walakanci, wannan sai ka rabu da mutanen ko su wane ne su. Yasa muka samu manya-manyan salaf a gurin da suka ga za a taɓa mutuncinsu, wallahi sai ga sun zare a hankali, sun daina alaka da irin wannan mutanen, kuma ko da haɗaka ta addini ce. Ba a yadda da kaskanci, ba a yadda gurin da maimakon a samu haɗin kai za a wargaje, ba a yadda da wannan. Shi yasa Alhafiz Ibn Abdulbar, Yusuf Ibn Abdulbarr, ya zama mutum ne mai yawan tafiye-tafiye. Yau ɗin nan zaka ji shi a Kwadon, gobe zaka ji shi a Daɗin Kowa, jibi in baka yi sa'a ba zaka ji shi a Zambu, gatan baka yi sa'a ba zaka ji shi a Ƙaraye, nan baka yi sa'a ba sai ka ji shi a Lagos. Aka tsare shi aka ce, kai me yasa kake yawan tafiye-tafiye? Ce ni mutum ne da bana yarda da walakanci. Karantar da mutane ke, in ya zo gari zai karantar da su, ya ga za su walakanta shi, sai tattara kansa sai ya gaba, shi zan samu wasu ɗaliban. Shi yasa yake waƙa, idza hana abdu, idza hana hurrun inda qaumin atahum wa lam yana anhum kana a'ma wa ajhala. Mutum ya zo ana walakanta shi a guri kuma ya kiya bar mutanen, wannan ya zama mahaukaci, ya zama jahili. Amma in babu walakanci, wannan ɗan kurakuran ne da za a samu yau ba a kyauta ba, ɗaya biyu ɗaya biyu, wannan za ka yi haƙuri ka zauna da su. To shine aka samu as-sabur na Ubangiji. Sannan alhalim, Ubangiji mai juriya ne. Wallahi ba juriyar Ubangiji ba da yanzu an kifar da duniyar nan. Wallahi da an jima da kifar da ita yadda ba a kyauta Ubangiji. Yanzu nan Ubangiji zai baka kuɗi, yanzu zaka zagi Allah, kuɗin da ya baka da shi zaka je ka saba masa, amma ya ƙyale mu ya jure. To kai me yasa ba za ka zama mai juriya ba? Sannan sunaken Allah Al-Ghafur, Al-Ghaffar, As-Sittir, mai gafara ne, mai yawan gafara, mai kaiwa makura a gafara, kuma mai sitirtawa. Duk mutum mai gafara ya zama mai sitirtawa. Wani ya mun laifi, eh, na yafe masa. To kun kafe masa, karka yadda ka je ka faɗi laifin da ya maka. To wannan yana muna ɗaukan ɗabi'u na sitirta mutane. Dan Allah jama'a, haka muke, haka muke. Ubangiji yana sitirta mu, amma mu ba ma sitirta ƴan uwanmu. Yanzu zaka ji an ce wane wane ai gashi kaza kaza kaza, sai ka ce kai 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 kai, ya isa.
Me fa'idan kai kaɗai ka san kuskurensa? Khalas. Kai kaɗai ka san kuskurensa, khalas. Kai kaɗai ka san kuskurensa, sannan kuma ka zo kana bayyana wa mutane. Ya ‘yan uwa, cikin manyan ɗabi'u na gari da muke wasa da su shine rashin rufawa wani wanda ya kuskure asiri. Matuƙar rufa asirin ba zai taɓa haƙƙin wani ba. Ku gane wannan. Idan ya yi abin da zai taɓa haƙƙin wani, kuma za a iya mayar da haƙƙin wani, za a iya bai taɓa mutuncin wani ba, ko kuma za a iya kare mutuncin wani ba tare da an bayyana wani ba, to kar ku yadda ku bayyana wani. Domin tona asiri tsakanin mutum da Ubangiji, idan ya bayyana a gare ka ya yi wani kuskure, wallahi ka shiga jarabawa. Kai da ka gane wannan mutumin yana da kuskure, wallahi ka shiga jarabawa. Kar ku manta, zunubi sutura ce ta Ubangiji. Duk duniya Allah ya suturta shi, ya saka masa labule, haka ma nassi ya nuna. Wanda ya zunubi aka ya sutura, to sutura ce ta Ubangiji. Kai da ka gan shi, wallahi in ka zo daga suturan, kaman ka zo Ubangiji ya sake labule ne, kana so ka daga labulen Ubangiji, kana ga Allah zai barka? Shi sa ya sa sunansa Al-Ghafur, Al-Ghaffar, As-Sittir. Shi mai sitirtawa ne. Ya za a yi Ubangijinka ya sitirta wani, kai kuma ka zo ka daga? Wani gidansu zaka ji ana zagi, wani ƴan uwansa zaka ji ana zagi, wani amininsa, wani ya fada wani kuskure, wani ya yi kaza. Amma yanzu ba ita ce ɗabi'armu ba. Ɗabi'armu shine ina ga rashin mutuncin wani aje a faɗa, ina wane yana yayi rashin mutunci aje a faɗa. Wannan shine abin da muke yi. To dole dole mu tsaya mu sifantu da ɗabi'u na gari. Akwai bawan Allah da ake yawan cutansa, ana yawan cutansa. Mutane makwabta duka sun sani ana cutar da shi, duk kowa ya san ana cutar da shi, amma wai ba za su je su gaya masa wane fa cutanka yake ba. Wai suna ganin me? Suna ganin za su haɗa guri wanda cutar wannan kuma zai taɓa mutuncin wancan, wanda kuma akwai hanyoyi na cuta na gyara da yawa. Har Ubangiji ya bayyana cutar wanda wancan yake masa. Sai muna magana da wasu, muna tattauna a kai, suka ce bai sun ki su gaya masa, an gaya sai aka ce da kuma wani gulman ne da tashi ma za a je har gida a gaya masa. Ina so ku gane abin da yasa nake muƙarana din. Alkhairi an gaya masa, amma in sharri ne za a je a isar masa da sharri. To sunan Allah Al-Ghaffar, As-Sittir, Al-Ghafur, saboda yana sitirta mu, yana mana sitira. Wallahi idan Ubangiji zai ce bari ya cire sitiransa akan kowa, kowa a cire sitira a kansa, da abin da zuciyarka ta raya, da abin da hannunka yayi, da abin da kafarka ta yi, da abin a ce a buɗe, akwai kyau? Babu kyau. Har abin da zuciya ta raya, Ubangiji bari mu buɗe ku gani, kowa ya gani. To kai Allah ya sitirta ka, kai kuma meye naka da kai kuma aikinka ka ji wane yayi kuskure ne ka je ka yada duk anguwa. Ko BBC ma tana ba komai take yi ba. To wannan shine. To sunan Allah ne Al-Ghafur, Al-Ghaffar, As-Sittir. Labule ne na Ubangiji. Shi yasa na faɗa nake duk wanda ya gano kuskuren wani, wallahi ya shiga jarabawa. Wallahi ka shiga jarabawa. Yau a zo a ce maka wani ga ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata, ka shiga ukunka. Ko kuma kai ka gano wani yayi kaza, wani yayi kaza, wallahi ka shiga ukunka, domin ka shiga jarabawa. Idan abin da ka san tsakaninsa da ubangijinsa ne, bai taɓa haƙƙin wasu ba, ba zai taɓa mutuncin wasu ba, ba zai zubar da mutuncin wasu ba, babu haƙƙin wasu a ciki, wata ilma akwai tattarin nama tattare da shi. To yau ka je ka buɗe, wallahi Allah sai ya buɗe naka, wallahi tallahi. Hadisi ya zo, duk da cewa hadisin akwai maganganu a kansa.
Duk da cewa akwai maganganu a kansa, amma Imam Ahmad ya ce darajarsa ba zai gaza Hassan ba. Yake cewa man ayyara akhahu ala dhanbin fa'alahu lam yamut hatta yaf'alahu. Duk wanda ɗan uwansa yayi wani zunubi, ba wanda ya sani sai kai, ka je ka tona masa asiri, kana da ikon ka kira shi ga masa nasiha, ka ce kar ka sake, wannan abu ba mai kyau ba ne. Ka zo ka ce wani ai ɓarawo ne, ka bayyana wa mutane. Annabi ya ce kai ma wallahi ba za ka mutu ba sai ka yi irin abin da ya aikata. Hadisi da na gaya muku akwai maganganu. Duk wanda ya aibanta ɗan uwansa akan zunubin da ya aikata, yana da ikon ya masa nasiha, ya masa faɗa, bai masa ba, kai ma ba za ka mutu ba sai Allah ya jarabce ka da irin wannan zunubin. Hadisi ne wasu suna cewa da'if, da'if jiddan, amma malamai sun karɓi lafazin, suna bayani a kansa. To Allah subhanahu wataala shine kuma al-aziz, al-aziz mabuwayi. Yana nuna mana ɗabi'u na izzatun nafs. Ka zama ranka, ka zama kai ba mai ji da kai ba, ka zama mai riƙe class ɗinka ne, mai riƙe mutuncin kanka, saboda sunan Allah al-aziz. Ka je kana bara, ka je kana bara, ka je kana roƙon mutane, ka je kana zubar da mutuncinka, ka je kana saka ido kana so in an zo rabo, babu kyau. Kar ka yadda da wannan. Wallahi wani da zai je ya roƙo a wajen wani ya fi wanda zai roƙa ƙarfi, ko ba haka ba ne? Za ka samu wani gabjeji da shi, wani kuma ɗan tsamurarre ya yi haƙuri ya tafi gindin dutse, yana fasa dutse, yana sayo itace, yana sayo kayan karmami, yana yin abinsa ya sayar. Amma kuma kafin ƙarfin jiki, kuma in je in sha wahala a jeji, kuma gobe ka zo ka ce in taimake ka da wani abu, ka zo ƙofar gidana. Wannan ba zubar da mutunci ba ne na mutum? Me kafi ni kai ka samu kuɗin? Ba ka fi komai ba na, wata ma na fi ka lafiya, wata lafiya kaza, ni ma in je in nema mana in kare mutunci da iyalai na su yi shaida cewa ni na zubar musu da mutunci wajen roƙo, ina bin gidajen suwa ne, ina bin gidajen suwa ne. To akwai izzatun nafs, akwai aji, akwai class. Duk inda za a taba maka kimar ka, wallahi kar ka yadda ka saurari gurin nan, kar ka yadda da wannan. To sannan sunan Allah annafi, mai amfanarwa, wanda yana nuna mana kuluk dan adam zai koyi sifa na soyayya ta ɓangaren ya zama shine mai amfanar da mutane. Al-Quddus, tsarki. Wannan za a samu abin nan, ɗabi'u na tsarkake zuciya, ya zama da duk abin da za ka yi, ka yi shi da ikhlasi, ka yi shi don Allah. Kar ka ba wa mutane kuɗi ka taimake su, ka zo kana musu gori. Wannan ba ɗabi'a ba ce. To zuciyarka in a wanke take, ba za ka goranta wanda ka taimaka ba. Ba ka so ba a sani, ba ka so a san kai ka masa. In shi ya je ya faɗa ka masa, wannan wani abu ne daban, amma kar ka yi wa mutum da nufin wani ya san ka masa. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, ‘yan uwa, kuma mu sa ta a ranmu, a ɓoye ayyukan alkhairi, Ubangiji kai ma sai ya maka. Sannan akwai aljamil, Allah mai kyau ne, yana nuna mana sifa ta tsafta. Ba a ce ka yi alfahari ba, amma ko ba ce ka zauna cikin duk ɗan dukunu, ɗan dukunu, ɗan dukunu ne, ɗan dukuni ne, sai an baka, a baka alude, sai an baka. Yara kun san wannan tashen ko? Eh, ana yi yanzu ko ba a yi? Kuna tashe? To kar ka zama ɗan dukunun, ɗan dukununu ko ɗan dukununu ne ake cewa, ɗan dukunini. Kun yi wannan tashen azumin nan da ya wuce? Ya ake tukunna ma? Yawwa, gaya mun kai ɗin dai, ya ɗan dukuni ne yake, me yake sawa fiskansa? To kar ka zama ɗan dukuni ne, ka zama mai tsafta. Bakinka kullum aswaki, haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Jikinka turare, iyalanka kar ka yadda matarka a ce kana shigowa cikin gida baka fara neman abin da bakinka ƙanshinsa za ta ji ba. Karka yadda kana shigowa baka fara maganan turare ne za a ji a jikinka ba. Karka yadda ta kawo maka abinci ta zo tsugunawa, a ce daga ta tsuguna za ta ɗanyi haka ne, ga abincin nan fa bau ɗan miyan wa. Karka yadda. To mata ita ce ta gida wacce za ka fara yi mata tsarin ka jiyar da ita hancinta, ka jiyar da shi Ƙanshin turaren da kake tattare da shi. Turaren nan kuma arha a Najeriya, arha. Wallahi, wallahi mai turare yanzu na 300 za a zuba maka. Shikenan, Malam Aliyu ce na 200, 200 naira za ka tare mai turare. Kuma wallahi turaren 200 nan kaɗan yi haka, ka gani, kaɗan yi hakan nan, kaɗan shafa gemun nan ka abin nan ɗinsa. Haba, alaga wata malam. Wasu mazajen, masha Allah tabarakallah, kuma irin wayannan abubuwan ƙanshin baki ɗin ba sai ka sha wahala ka je ka sayi mai tsada ba. Wala wasu mazaje suna yawo da kanamfari a bakinsu. Ban taɓa ganin abun mai sa ƙanshin baki fiye da yadda kake tsammani ba irin abu guda biyu, da kanamfari da apple. Kanamfari da apple. To kaga apple ai babba ce da zaka taho cikin gida kana kar a bai yi ba, amma ɗan kanamfarinka wallahi a mota zaka ga wasu suna yawo da shi. Ɗan kullun nan na naira 50, kana zuwa dab da gida jefa guda ɗaya. Malamai sun yi risa suka ce ba annabi ya hana, an hana a ci tafarnuwa zuwa masallaci ba? Suka ce to ai akwai komai yana da makari ai. Malamai sun yi ittifaki in an dafa ta wannan warin ya fita zaka iya ci ka zo masallaci. Sai aka ce idan ka ci tafannuwa duk warinta, samu kanamfari ƙwaya biyu a baki ka taune shi, ka taune shi, ka haɗe yawunka, wallahi duka warin ya tafi. Kuma kana buɗe bakinka ha sai ka ji wani ƙanshi bau. Idan me yasa zaka ke zuwa wajen iyali da wari, da wari? Inna Allah jamil yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son kyau. Me yasa za mu ke saba wa wannan suna na Ubangiji din? Ka gani? To Allah ya mana tawfiki. To sannan ka duba alhayi, kunya, suna ne na Ubangiji. Ana nuna mana sifa ta kunya. Mun tattauna maganar kunya jiya, ba sai mun maimaita ta ba. Sannan al'alim, allamul guyub wa alimul ghaib, ana nuna mana sifa na karka zama jahili. Allah masani ne, masanin gaibi ne, masanin na ɓoye ne. Kai ma ka je abubuwan da suka ɓoye ka sano su. Ko ba a sanin abun ɓoye? Ba ana sani ba? Yanzu idan ka je ka karanci geology, geologist, ka yi ilimi, kana zuwa nan gurin kawai zaka ci mana kai wannan irin ƙasar akwai ruwa, akwai abin nan a ciki. Yanzu ga injiniya Awal Hamza a wajenmu. Injiniya daga ya zo idan ya kalli ƙasa zai ce wannan ƙasan ana fara tonawa, zai ce ya tono gaba 5, mita 2 ko ba zai yi ba, sai an ƙara ta kai mita 7, saboda in ba haka ba za a samu crack daga ƙasa. Yayi saboda yayi ilimi. Wannan ginin idan ba a masa saka masa abu ta sama ba zai iya tsagewa. Wannan tsagon da ya fara, bari mu saka masa mu ɗaure shi, suna da wani abu ya ɗaure, yadda ake ɗan adam in ya karye za a ɗaure, har gini suna ɗaure shi, a masa ɗori shi ma, a sa masa rodi, a sa wani abu a ɗaure. Me ya haifar da wannan ilimi? To sunan Allah allamul guyub, alimul ghaib, al'alimu. To ana nuna maka sifantu da sifa ta ɗabi'ar ilimi. Mai ilimi za ga ba zai ke yin jahilci ba. Sannan alhakim, mai hikima ne. Za a samu ɗabi'a na hikima. Ba a so ka zama balidi, ka zama marar kan gado. In kai magana kowa sai ya ji wani iri. A ya zama da maganganunka in ka yi su, su zama maganganu ne masu tsafta wanda kowa kunnensa yana so ya ji maganarka saboda iya hikimarka. Duka wannan ɗabi'u ne da muka samu daga sunaken Ubangiji. To yanzu muka yi guda ɗaya, shine rabbaniya. Rabbaniya na ɗabi'unmu. Ɗabi'unmu duka daga gurin Ubangiji suke. Allah ne ya ce mu ɗabi'antu ɗabi'u na gari. Na'am, sai mu je kuma al'alamiyya.
الخصيصة الثانية العالمية والشمول. وهذه الأخلاق تشمل المخلوقات كلها بشرا وحيوانا وجانا في كل زمان ومكان وحال، وتتضمن المسلم وغير المسلم، الكبير والصغير، الذكر والأنثى، الغني والفقير، الحر والعبد، والأبيض والأسود، والعالم والجاهل، والعدو والحبيب، وحال الحرب وحال السلم، وحال القوة وحال الضعف، بل وتتعلق بالخالق جل وعلا والمخلوق. ألا ترى القرآن الكريم يأمر بالعدل؟ ألا ترى القرآن الكريم يأمر بالعدل مع الأعداء فيقول: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. وينهى المسلمين عن الاعتداء على الكافرين المشركين ردا على صدهم إياهم عن المسجد الحرام، فيقول: ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وأمر الله تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بالعدل مع المخالفين والمعاندين، فيقول: فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. وهذا في محاسن الأخلاق كلها لا يخص به خلق دون خلق ولا مخلوق دون مخلوق.
Na'am, nan wannan alkhasisa athaniya, miza na biyu na ɗabi'un mu musulmai shine al'alamiyyatu wa shumul. Ita global one ce, international ce, ta game duniya gaba ɗaya. Ɗabi'u na gari mu a musulunci ba za a ce Gombe ana so su yi ɗabi'u na gari, Bauchi kar su yi ba. Ba za a ce Najeriya ɗabi'unsu su yi na gari, abin nan Saudiya kar su yi na gari, Amerika su yi na a'a. Yadda aka ce a yi ɗabi'u na gari a Gombe, haka aka ce a yi a Bauchi, haka aka ce a yi a Kano, haka aka ce a yi a Nijar, haka aka ce a yi a Kamaru, haka a Amerika. Duk kuma ƙasashen duniya, duk wanda ba su da ɗabi'u na gari sai ka samu mutane ne waɗanda ba su da kan gado. Sannan duk duniya, duk waɗanda suka ɗauki ɗabi'u na gari, ko ba musulmi ba ne, sai ka samu akwai zaman lafiya a gurinsu da kwanciyar hankali. Sai ka samu wannan, ko da ba musulmi ba ne, sai ka samu suna da tsari, suna da kan gado. Ɗabi'u na gari global ce, ta game duniya ce gaba ɗaya. Wannan abin da zai nuna maka shine wannan ɗabi'un, malam yake ce mana ta game dukkan halittu, basharan, dukkan wani ɗan adam, wa haiwanan, har dabbobi, har dabba tana buƙata a mata mu'amala ta gari, wa jannan, haka aljanu. Sannan fi kulli zamanin, a duk wani lokaci, wa makanin, a duk kowane guri, ɗabi'u na gari ana son su, wa hal, a kowane irin hali. Sannan ta ƙunshi musulmi da wanda ba musulmi ba, da babba da ƙarami, da yaro da ƙarami, duk ana so a musu ɗabi'u na gari. Kaga galibi muna mantawa da ɗabi'u na gari ga yara, ko muna mantawa da su, kuma wallahi sun fi mu alheri. Su ne masu tasowa, kai ka tafi. So dace ka nuna musu ɗabi'unka na gari, ka jawo su a jiki, ka zauna tare da su. Leaders of tomorrow, a tsaya a kula da su. Ko duba yadda annabi yake kula da yara. Annabi baya abin nan game da yara. Ko wucewa annabi zai, in ya ga yara sai ya tsaya musu, sallallahu alaihi wa sallam. Ba mun faɗa a cikin karatunmu ba, saboda rahama da tausayi na annabi sallallahu alaihi wa sallam, yaro ya mallaki tsuntsu, yana dan tsuntsunsa. Wannan ke nuna malamai suka ce ya halatta yaro ya kiwon tsuntsu, kanari, aku, ka nema masa nasa in ya ce yana so, ko a siyo maka, ko a siya masa tsuntsunsa da sharaɗin za a ke kula masa da shi. Wannan tsuntsun sai ya mutu, yaro sai kuka yake. Annabi cewa ce a je a yi masa ta'aziyya. Har da annabin fa, har da annabin, mu tafi mu je, yaro tsuntsunsa ya mutu, za mu je masa ta'aziyya. Ina yaro yake? Ya Aba Umair, ma za fa'alan nughair? Haba, me ya samu da dan tsuntsun kai? Tsuntsu ya mutu. To Allah zai baka wani. An sawa yaro aqida, an sawa yaro tauhidi. Haka annabi yake da yara. Ya kai wani, ya na ga kunnan ka biyu, ya na ga kunnan ka biyu? Sai fara ka kai annabin nawa ne naka? Bari ga naka. Raha da yara, sallallahu alaihi wasallam. To har da yara ƙanana ka musu rahama, ka tausaya musu. In ka ga sun ya zo zai ɗauki ruwa bokiti, ta wannan ya fi ƙarfinka, bashi. Wasu iyayen fa tun yaransu suna ƙanana suke samu su ciwon baya. Dr. Yusuf, Dr. Yusuf, yara ƙanana in suna ɗaukan kaya mai nauyi akwai matsala ko a gaba zai iya affecting ɗinsu. To ga likitan ƙashi a gabanmu. Amma wasu iyayen zaga sun ɗora musu abu mai nauyi, babu tausayi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ikhwanukum khawalukum, ƴan uwanku abokanan mu'amalar ku ce wanda kuke gogayya da su. Nan gurin ƴaƴanka ne, ƙannanka ne, ƴaƴan ƴan uwanka ne wanda suke ƙarƙashin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kar ku ɗora musu abin da yafi ƙarfin su, in kuma abin da kuke ga yafi ƙarfin su ne, ku taimake su.
Game da yara Annabi yake wannan hadisi, ku taimake su, kar ku bar su. Mu tausaya wa yara, wallahi Allah zai tausaya mana. Tausaya musu. To haka da yara. Sannan azzakar wal untha, da namiji da mace. Yadda za ka yi mu'amala da yaranka maza a gida daban yadda za ka yi da mata. Yadda aka ce ka yi wa yara maza rahama, haka ake so ka yi wa mata. Wal ghaniyu wal faqir, da talaka da mai kuɗi. Al hurr wal abd, da ɗa da bawa. Al abyad wal aswad, da fari da baƙi. Za ka ga abun mamaki in ka shiga wuraren Larabawan nan, babu ruwansu, duk an zama ɗaya. Wal alim wal jahil, da mai ilimi da jahili, dukka mutanenka ne, kowa ka kyautata masa. Wal aduwu wal habib, da maƙiyi da masoyi. Ai mun ba da misali, maƙiyinka idan yayi adalci ka ce wannan mutumin kirki ne, masoyinka in ya rashin adalci ka ce bai kyauta ba. Wa halul harb wa halus salm, a lokacin yaƙi da lokacin zaman lafiya duk musulmai ana so su zama masu tausayi, su zama masu ɗabi'u na gari. Ku duba ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, in har aka zo za a yaƙe ku, dama mu alhamdulillah musulmai ba ma tsokana, ba ma tsokana. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam bai taɓa neman ya ayi yaƙi ba. Sallallahu alaihi wasallam bai taɓa neman ayi yaƙi ba. Balma za mu iya cewa Annabi bai taɓa tashi ya ce zai yaƙi mutane ba, sai dai su ji nufin za su yaƙe shi, ya je ya ba wa kansa kariya. Duk yaƙukan Annabi, mun ba ku assignment. Duk yaƙukan Annabi babu inda Annabi haka kawai ya ce ga wasu kafirai mu je mu yaƙe su, a'a. Sai dai ga wasu kafirai mu je mu musu wa'azi, mu je mu isar musu. Su kuma wani lokacin kafin a je su shirya za su yaƙe shi, ko bayan an je su munafurce shi. To nan kuma musulunci kuma baya neman yadda da kaskanci. Annabi babu, mun addinin ba na ta'addanci ba ne. Shi yasa duk yaƙe-yaƙe na Annabi in ka ɗauka ka duba za ka ga mu ake yi wa ta'addanci. Kullum ina ba da misali na kilometers na location ɗin mayaka guda biyu. Annabi sallallahu, bari mu ba da misali a yaƙuka guda uku kadai, bari mu ba da yaƙi guda uku kadai. Farkon yaƙi da aka yi wa Annabi wanne ne shi? Badar. Badar. A ina aka yi Badar? A Madina. Tsakanin Badar da Madina kilomita 100 da wani abu ne, bai kai ba ma. Na je Badar, daga Madina zuwa can kilomita 100 da wani, bai kai 100 ba, 90 da wani abu. To daga Makka zuwa Badar zai kai kilomita 500. Kuma a Badar aka yi yaƙin. Yanzu wanda ya tafiyan kilomita 100 da wanda ya tafiyan kilomita 500, wa ya zo yaƙi wani? Mai 500. Mai 500. An zo a yaƙi Annabi ne saboda an ƙwace masa dukiya, an ci mutuncinsa a Makka, an kore shi. Shi ma ya ga dukiyarsu ya ce ni ma zan ƙwaci nawa. A lokacin zai je ƙwaci nasa, sai suka turo jama'ansu suka ce je ku yaƙe shi. To mu dawo yaƙin Uhud. Tsakanin Uhud da Madina da gurin da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙarin ta kace kilomita 15. Kilomita 15. Tsakanin Makka da Uhud kilomita 460 da wani abu. Kai ka ce ma 400, ka yi rounding ka ce ma 400 kilometers. Da wanda ya tafiyan kilomita 15 zuwa 20 da wanda ya tafiyan kilomita 400, wa ya zo yaƙi wani? Mai 400 su suka zo su yaƙi Annabi. To ba mun ce 400 ba? To ka dawo yaƙin Ahzab, ka dawo yaƙin Ahzab, Khandak. Tsakanin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko masallacin Annabi da Khandak 3 kilometers, 3 kilometers. Su kuma sun yi tafiyan 400 plus kilometers. Wa ya zo yaƙi wani? To duk yaƙukan Annabi ka duba su haka ne. Hudaybiya da kake gani, ya tafi wani muhimmin sa ne, ba ya kansa ya je su suka tare shi. To saka musulunci, to ku duba fa, a an ce za a ci mutuncin kan, a an neme ka da yaƙin, ku bari ku ga tausayi na musulunci da ɗabi'u na gari. A an zo za a yaƙe ka ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka je za ku ba wa kanku kariya, banda kashe yara, banda yara, banda tsofaffi, banda masu rauni. Su kansu waɗanda kuka zo za ku yaƙa, za su yaƙe ku kun an kun zo kare kanku, banda kisan gila, banda ka sari hanci, ka cire kunne, ka fasa ciki, banda wannan. Yadda zai ke son kashe ka kawai make shi kawai ka wuce. Ku duba tausayin musulunci.
Sannan shi ma musulunci ya ce in ka je ka ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka bar shi. Har a halin yaƙi ba a yadda ka datse musu ruwa ba, a yadda ka kashe musu dabbobinsu ba. Ku duba musulunci, haka ake. To shine aka ce da kuma halin ƙarfi da halin rauni. Sai malam yake cewa bal wa tata'allaqu bil khaliqi jalla wa ala wal makhluq. Kai tsakaninka da Ubangiji ma ana so ka yi wa Allah ladabi, ka yi wa Allah ladabi, ka ji kana jin kunyar Ubangiji, kar ka walakanta Ubangiji. To shine su malam yake cewa wayanhal muslimina, shari'a musulunci ya hana musulmai daga yin ta'addanci akan kafirai mushrikai, raddan ala saddihim. Ku duba fa, a lokacin da su suka cutar da kai, suka tunkuɗe ka, kafirai a lokacin da suka tunkuɗe ku, suka hana musulmai shiga Masjidil Haram. Annabi fa ya zo zai aikin haji ko kuma umra, ya taso aikin hajinsa, umrar Hudaybiya, afwan, umrar Hudaybiya, sun taso za su yi umra, kafirai suka hana su. Amma duk da haka Qur'ani ya ce sun hana ku, sun ci mutuncin ku, sun tsare ku. Annabi Qur'ani yake cewa in kuka haɗu da su, kar ku yadda ku musu rashin adalci, ku musu adalci. Allah yake cewa la yajrimannakum shana'anu qaumin, kar zargin mutane da kyamar mutane ya ɗauke ku, an saddukum an masjid, dan sun hana ku ku shiga ɗakin Ka'aba, ku shiga Masjidil Haram, ku shiga Makka, an ta'atatu, a ce ku ki musu adalci. Kar ku yadda haka. Ku duba fa Allah fa, ku duba musulunci. Kai ne fa gidanka ne, mutane su zo su tunkuɗe ka, su hana ka, su ƙwace kiɗin gidan, su rufe gidan, su kore ka, su ce sai bayan shekara ka dawo. Amma Allah ya ce lokacin da ka dawo shiga ɗakin, kar abin da suka maka ɗin nan ya sa kar ka ƙi musu adalci, ka musu adalci. Gun da ya shafi haƙƙinsu ne, gun da ya shafi adalci ne, ka musu adalci. Don Allah, wani addini ne in ba na musulunci ba? Kuma a hakan fa, bayan ya ce ka musu adalcin, kuma ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullah inna Allaha sari'ul iqab. Wattaqullah inna Allaha sari'ul hisab, inna Allaha shadidul iqab, inna Allaha shadidul iqab. Yace ku yi ta'awuni, ku yi taimakekeniya a tsakaninku akan abu mai kyau, kar ku yi taimakekeniya akan munanan abubuwa, ku ji tsoron Allah. Sannan Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin adalci ga waɗanda ma ba sa tare da shi, waɗanda suka saba masa, wanda ba su karɓi addininsa ba. Sai ke cewa falizalika fada'u, wannan addinin ka da muka aiko ka na musulunci, a kansa dai kake kiran mutane su zo su karɓi musulunci. Bayan ka kira mutane, kai kuma wastaqim kama umirt, ka tsaya ka doge kamar yadda aka umarce ka da musulunci. Wala tattabi ahwa'ahum, wa'annan da suka saba maka suka zama kafirai, kar ka bi son zuciyansu. Wa qul amantu bima anzala Allah, kace na yi imani da abin da Allah ya saukar, min kitab, na daga littafi. Wa umirtu li a'dila bainakum. Ku ji fa, Allah ya min umarni na yi muku adalci, na yi adalci a tsakaninku. Wa'anda fa suna kyamarsa, suna neman su kashe shi, amma umirtu an a'dila bainakum, an min umarni ne adalci a tsakanina da ku. In na muku adalci, ku kuka cuce ni. Allahu rabbuna wa rabbukum, lana a'maluna wa lakum a'malukum. Ubangiji na shine nawa kuma shine naku. Aikin da kuka yi mara kyau zai koma kanku, ni kuma wanda ne mai kyau Allah zai saka mu. Don Allah mu duba karantarwar musulunci. Ya Ubangiji, ka azurta mu da kyawawan ɗabi'u da jurewa daga duk irin mu'amalan da za a mana. Allah ka ba mu ikon jurewa. La hujjata bainana wa bainakum, Allahu yajma'u bainana wa baina Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Allah zai hada tsakanin mu ran kiyama, zai tashe mu, kuma duk gurin su za mu koma. Sai malam yake cewa hada fi mahasin al-akhlaq, wannan yana nuna mana kyawawan ɗabi'u kulluha, dukkanta. La yakhussu bihi khuluqun duna khuluq, ba a keɓance wani ɗabi'a zuwa ga wani ɗabi'a ba, ɗabi'u na musulunci gaba ɗaya. Wala makhluqin duna makhluq, ba kuma a ce wannan halitta da irin wannan halittan ba. Insha Allah a wani sati, karatun wani sati, za mu shiga tattaunawa game da hatta mu'amala tsakanin ɗan adam da dabbobi. Za mu ga yadda musulunci ce a kyautata wa dabba. Kuma fa dabbar ya ɗan adam, ya kai ɗan uwa, har dabban da ba ma amfani take da ita a wajenka ba. Kare dai, kare, za mu zo mu samu kare a jeji, ba naka ba ma, lalatacciyar dabba ce fa, wanda bakinta in ya taɓa kwanonka sai ka wanke sau bakwai. Amma wani bawan Allah Da wata karuwa suka taimaki kare saboda ɗabi'u na gari akan kare da suka yi, Allah ya ce ‘'yan aljanna ne, ‘yan aljanna ne. Matar da tafi kowa sallah a zamanin Annabi kuma ta ɗaura kuliya, bata ba wa kuliyar abinci ba, bata kuma sake ta ta nemi abinci ba, har kuliyar ta mutu. Allah ya ce Annabi ana gaya maka ‘'yar wuta ce, wuta za ta shiga. A dabbobi, Annabi sallallahu alaihi wasallam har aljanu yana ɗabi'u na gari da su, ya musu mu'amala mai kyau. Ya je ya musu wa'azi, suka ce to mun ji wa'azin nan kuma mun karɓa, amma muna roƙo mu ma ka nema mana abinci da za mu ke ci. Annabi ya tanada musu abinci, ce daga yau na an mayar da shi abinci, Ubangiji zan sa Ubangiji ya mayar muku da shi abinci, kuma yadda mu 'yan adam muke ci kuma haka za ku ci, yadda za mu ɗau nama mu sa a baki mu ji tubus, kuma wannan abincin daga yau an mayar muku shi naman ku. Kuma zan gaya wa 'yan adam kar wani ya walakanta abincinku. Kuma Annabi ya gaya mana, ya ce kar mu walakanta abinci kala kaza, in mun gan shi kar mu yi kaza da shi, na 'yan uwanmu aljanu ne. Roƙansa suka yi, sai musu mu'amala mai kyau, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So wallahi ka zama mai ɗabi'u na gari, Allah ka azurta mu da ita. Allah subhanahu wataala ka mana gamdakatar, Allah ka mana tawfiki. Insha Allah ta'ala sati na gaba za mu tashi a shafi na nan 10 na 21, al-khasisatu thalitha, na uku ɗin nan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.